نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، saƙo zuwa ga Profesa Mansur Isa Yalwa. Saƙo zuwa ga Profesa Mansur Isa Yalwa. A yau ranar Alhamis 17 ga watan Almuharram na wannan sabon shekara ta 1448, za mu aika da saƙo zuwa ga Profesa Mansur Isa Yalwa. Kamar da muka sani, duk abin da aka yi shi a bayyane kuma ya zama akwai gyara a cikin shi, gyaran ma zai zama a bayyane. Kamar yadda manzan Allah sallallahu Alaihi wasallam ya kasance yana yi, idan aka yi barna ko aka yi kuskure a gaban jama'a, to manzan Allah yakan gyara kuskuren a gaban jama'a. Kamar yadda wani ya ce, wa man ya'sihi ma faqad ghawa, sai annabi ya ce masa, bi'sa khatibul qaumi ant. Haka wani ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ma sha Allah wa shi'ita. Annabi ya ce, aj'altani lillahi niddan, qul ma sha Allah wahda. Kaga annabi ya kira wancan ko ya kira wannan a keɓance, ya ce abin da kai a kuskure ba ne a fili. Wani lokaci ma yakan ce, ma ba da aqwamin yaquluna kaza wa kaza, dan me wasu suke yin kaza da kaza. Wani lokaci ma yakan kama suna, kamar yadda ya kama sunan Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, ya ce wa zai taimake ni akan wannan mutum da ya cuta mani. To kowa ya sani a satin da ya gabata an ta yada maganganu na cewa Profesa Mansur Isa Yalwa ya sauka daga limancin masallacin Juma'a na ATBU, Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa, inda ya faɗi dalili, shi ma da kansa ya fito ya faɗi cewa ya sauka daga limancin masallacin Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa saboda an ba 'yan ɗariƙar Tijjaniya fili na gina masallacin Juma'a, wanda yake ganin hakan zai raba kan al'umma. Ya fito ya bayani ya ce ya sauka don ba a sanar da shi ba, ba a tuntuɓe shi ba. Kuma irin wannan babbar matsalar a matsayinsa na chief imam ya kamata ya santa kafin a ce a titi ya ji ta. Ya faɗi adadin shekarun da ya yi yana limancin wannan masallaci, amma sai gashi yana biyu ke a Kano an ce masa haka za ku yi mana, ka haifar mana da rikici. Ya ce na me? Sai aka gaya masa. Daga nan sai ya ji abin a social media cewa jami'a ta ba da fili Ga 'yan ɗarikar Tijjaniya su gina masallaci. To a ƙarshe na'ibin shi ma ya fito, shi ma ya faɗa, ya ce yadda limaminsa ya sauka shi ma ya sauka, sun aje limanci. Daga naka ta maganganu a social media. A ƙarshe kuma sai ga malam ya dawo, ya ce ya dawo, ya faɗi dalilansa na dawowa, inda ya ja aya Alkur'ani inda Allah ke cewa waddu law taghfuluna an aslihatikum wa amti'atikum fayamiluna alaikum mailatan wahida. Wannan babban sako ne ya isar na dalilin dawowarsa. Ta abin mamaki, malam ya ce adadin shekarun da yana limanci a jami'ar ATBU bai taɓa samun wata tsangwama ba, a cewa sun fito sun nuna rashin amincewarsu ko rashin yardarsu da limancinsa shekaru ko aru-aru. To idan ko aka ce za a ba 'yan ɗariƙar Tijjaniya filin gina masallaci, to nan zai buɗe ƙofa ga sauran ɗariƙu su masu nema, inda ya buga misali da Ƙadiriya da Izala da Salafiya da Shi'a, ita su ma za su iya fitowa su ce za su nema. In ko aka buɗe irin wannan ƙofa, to ba za a zauna lafiya ba. Shi kuma limancinsa na tsawon shekaru bai taɓa haifar da wata hayaniya ba, ba a taɓa cewa masa ga matsala ba, ana tafiya lami lafiya. Ya ce shi ɗan Izala ne, amma bai taɓa shigo da wata matsala ta Izala a masallacin jami'a ba. Izala ko tana da shugabanci na zartarwa, shugabancin malanci, shugabancin agaji. Da ɗai ba a taɓa yin wani mitin na Izala a cikin jami'a ba. 'Yan agajin ma Izala shi ya dakatar da su don kada a ce ya izalantar da masallacin jami'a, sai ya nemi 'yan agajin Nasarar Islam, saboda masallacin da ake sallah ake kuma karantar da ilimin addini, to bai kamata a ce masallacin ɓangaranci ba ne. To wannan yasa na hararo abubuwa daban-daban waɗanda watakila wasu ɗalibai ba su hararo su ba. Duk lokacin da ka ji malami yana da'awa, yana ba da sallar Juma'a, yana huɗuba, amma kuma ya yi ma kowa daidai, to ina tsammanin shi ba daidai yake ba. Inda za a gaya mutane gaskiya, to sai ka samu challenge, sai ka samu matsala, sai ka samu tsangwama. Amma kana yi wa mutane abin da ya dace da su, ba ka taɓo matsalolin saɓani, ba ka tsokaci akan tauhidi, aƙida, ba ka magana akan sunna, bidi'a, ba ka magana akan sahihun da'ifun, ba ka magana akan rajihun wa marjuhun, to lallai mutane za su bi ka. Sai a ce ai malam bai sukar kowa, limamin nan limamin Allah ne, bai sukar kowa. Amma inda kana faɗar gaskiya, kana tallata aƙida a da'awarka, kana tallata tauhidi a hudubobinka, kana karanta da tauhidi a hudubobinka, lalle sai ka saba mutanen jami'a, lalle sai ka hannun riga da jami'a, lalle sai ka yi takin heda da jami'a. Ba zai yi ka shekara 10 ba Kowa na sallah bayan ka, kuma kama kowa daidai. Ba a taɓa yunƙurin tsige ka ba, ba a taɓa yunƙurin cire ka ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Sunnar Allah ce, duk mai gaskiya, mai kira zuwa ga gaskiya, duk mai kira zuwa ga gaskiya akan tafarkin annabawa, to sai ya samu matsala irin matsalar da annabawa da manzanni suka samu. Ai kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa hikima, ya fi kowa da'awa, ya fi kowa iya da'awa, ya fi kowa tafiyar da mutane, yana da sassabci na tafiyar da mutane, kamar yadda Allah ya ce, fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amri. To duk da iya tafiyar da jama'a, duk da tausayin Annabi da yake da shi ga al'umma, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, amma bai mu mutane daidai ba. Sai suka ce masa sha'irun, suka ce mashi kahinun, suka ce mashi majnunun, suka ce mashi asatirul awwalina iktatabaha fa hiya tutla alaihi bukuratan wa asila, suka ce mashi, suka ce mashi. To irin jami'a inda mutum na son gaskiya ta yadu, yadda jami'a take koya ma 'yan jami'a musu, to bai kamata limamin jami'a ya ɓoye aƙida shi ba. Ɗan jami'a yana da 'yanci. Duk wanda ya je jami'a yana da hankali, ya mallaki hankalinsa. Duk wanda ya je jami'a ana koyar da shi musu, jayayya, zai iya musu da kowa, zai iya jayayya da kowa. Ashe ba laifi ba ne kana ɗan izala, Allah ya yi ka limamin masallacin jami'a, fito ka tallata aƙidarka ta izala. Ko ba komai abinda izala take na wa'azi, fito ka yi irin wannan wa'azin, faɗi tauhidi, yi magana kan tauhidi, ce kaza da kaza tauhidi ne, yi magana kan shirka, ce yin kaza da kaza shirka ne, yi magana kan sunna bid'a, ce kaza sunna ne, daidai ne a yi, in ba ku yi daidai, in ba ku yi ba, ba ku yi daidai ba, kaza kuma bid'a ne, kada ku yi, in ba ku yi ba, ba ku yi daidai ba, ku yan bid'a ne. Faɗi sahihi da'ifi, fito ka faɗi hadisan da suka inganta, ka tallata su, ka yi kira da su, ka yi kira zuwa gare su da yin aiki da su, ka tsoratar da mutane yin aiki da hadisai da'ifai mawdu'ai. In ka zo matsalolin fikihu, fito ka ce ga abin da a daidai, matsala kaza wadda malikiya ta je a kanta daidai ne saboda dalili kaza, amma matsala kaza wadda ke malikiya ba daidai ba ce, don ta saba ma daidai, ta saba ma nassi. Yi bayanin ahlus sunna su kaɗai ne daidai, don manzo Allah ya ce za a dare gida 73, 71 su kaɗai ne kan gaskiya. Gaya ma mutane cewa ga su waɗanda akan gaskiyar su ne ahlus sunna. Don kai haka ka isar da nauyi, ka saukar da nauyin da ke kanka. Jami'a ta ci gaba da amincewa ka ci gaba da limanci akan wannan ra'ayi naka na sunna, ko su ce za ka tarwatsa mutane, su ce ka sauka, to ya fi maka alkhairi da kai ta neman yardar mutane, kai ta hudubobi, ka faɗi abin da kake faɗi a jami'a saɓanin abin da kake faɗi a waje. Tun ɗan izala ne, dole ya yi harshen damu. In yana waje Wa'azin shi daban, in yana cikin jami'a kuma wa'azin shi daban. To don haka yau ɗin nan bayan la'asar na yi tunanin ya kamata in rubuta takarda zuwa ga farofesa. Ga ta kuma Allah ya sa ta kammala. Tana cewa: ila mata wal ba'du yukhda? الرابطة الحقيقية التي تجمع المجتمع الإسلامي هي رابطة التوحيد. رسالة إلى البروفيس بروفيس، yadda Laraba suke faɗin kalmar da ke son faɗe ta, zuwa ga Profesa Mansur Isa Yalwa, Imam wa khatib masjid Jami'ati Abi Bakr Tafawa Balewa, in bracket ATBU, Wulata Bauchi, Nigeria. To ku haƙuri in karanta takardar a gurguje. Abin da ya yi wasiƙa ta ƙunsa shine, har yaushe ne za mu zauna ana yaudarar mu? Don bai kamata Ahlus Sunna ya yaudari kanshi ba ya kuma yaudari mutane. Kamata yake duk inda kake ka nuna kai Ahlus Sunna ne, a yi da kai ko kada a yi da kai, fito fili ka faɗi aƙidarka, ka tallata aƙidarka duk inda kake, ko a yi da kai ko ka a yi da kai. Kana da dai hujja gobe kiyama to za ka ba Allah. Da haka na ce hanya haɗa kan musulmi ko tauhidi shi kaɗai ne hanya haɗa kan musulmi. Duk wani salo da za ka dinga amfani da shi a da'awa, duk wani salo da za ka dinga amfani da shi a huɗuba, duk wani salo da za ka dinga amfani da shi a wajen wa'azi don haɗa kan musulmi, wallahi billahi tallahi baka iyawa. Saboda Allah ya gama annabi, inda za ka ci da dukiyar duniya kaf don ka haɗa kan mutane, ba za ka iya ba. Lau an faƙata ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakin Allah allaf. Daga duk wani salo da za ka yi na kowa ya yarda da kai, kowa ya amince da kai, wallahi tallahi ba a cimma nasara. Ko ba daɗe ko ba jima, waɗanda kake ƙoƙarin su yarda da kai su za su kuma yake ka. Shi yasa Malam Ja'far, Allah jikan shi da gafara, Malam Ja'far ya ce duk lokacin da ka ji ɗan bid'a na yaban Ahlus Sunna, to Ahlus Sunna ba kan daidai yake ba, ba sunna yake yi ba. Daga inda kana kan sunna da gaske, to masallacinka za a ware, wasu za su bar sallah, wasu za su ta maƙarƙashiya sai an saukar da kai, za a ta maganganun ɓatanci a kanka. Amma kana balulluɓa shi kenan sai ka da kowa. Amma kuma ƙarya ne, ba ka iya tafiya da kowa. Tun da Annabi sallallahu alaihi wasallam duk da hikimarsa da tausayinsa da iya da'awarsa, kowa bai bi shi ba, kuma ba su bi shi ba. Cikin ma dangin shi Allah ya gaya mana ba su bi shi ba. Sun san kuma gaskiyar shi, sun san abin da ya tawo da shi gaskiya ne, amma suka ƙi. Da haka mai da'awa bai kamata ya waiwaya yana neman yardar mutane ba. To da haka na ce har yaushe ake ta yaudarar wasu mutane ne? Mai da'awa ya yaudari kan shi, ya yaudari waɗanda yake ma da'awa. Hanya fa haɗa kan musulmi hanya ɗaya ce, ita ce hanyar tauhidi wadda dukkanin annabawa suka bi. Duk wani mai da'awa in bai bi ta ba, wallahi ba zai kai labari ba. Da haka wannan wasiƙa ce zuwa ga Farofesa Mansur Isa Yalwa. Gobe Juma'a malam zai hau mimbari to ya ga mutane Yadda ya faɗa a social media ya ce shi ɗan Izala ne, to akan mimbarin jami'a ya faɗa kuma a ga ayyukan sunna. Maka shekara 10 baka taɓa samun ɓaraka ba. To zamowarka a masallacin jami'a kana huɗu ba shekara 10 baka taɓa samun wata ɓaraka ba, ba wa'anda ka taɓa cewa baka yi musu daidai ba, wannan ya nuna kai ba daidai kake ba. Da haka ka gyara kawai. Da haka nace Bismillahir rahmanir rahim. Min Abi Abdurrahman Sa'id ibn Ali Mai Kwano, Gusau, Wulati Zamfara, ila al-akhi al-mifdal Professor Mansur Isa Yalwa, wafaqahu Allah. Daga Mai Kwano zuwa ga Professor Mansur, Allah ya datar da shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amma ba'd, bayan haka, fa hadhihi hiya ar-rabitatu allati tajma'u al-mujtama' al-islami. Wani ita ce hanyar haɗa kan musulmi fil jami'ati wa ghairiha, a jami'a da wani wuri wanda ba jami'a ba. Kaka dinga wa'azi da da'awa bamban, abin da ka faɗa a waje daban da abin da ka faɗi a cikin jami'a. Kulluhu ka annahu jasadun wahid. Hanya haɗa kan musulmi kenan, su zama ɗaya, su zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Wa da'watu ila tauhidi wa manhaj salaf salih tajma'u al-kalima wa tuwahhidu as-saf. Kira zuwa ga tauhidi bisa ga tafarkin magabata shi ke haɗa kai. Fala yajuzu albattata annida'u bi rabitatin ghairiha. Da ka duk wata hanya ta da'awa ta neman haɗa kan al'umma, wallahi bai yiwuwa sai ta hanyar tauhidi bisa ga manhajin salaf. Nahnu Ahlus sunnati wal jama'a walasna Ahlus sunnati wal jama'at. Mu Ahlus sunna ne wal jama'a, ba Ahlus sunna ba ne 'yan ƙungiyoyi. A'a, Allah sa saƙo ya isa. Mu Ahlus sunna ne wal jama'a, walasna Ahlus sunna wal jama'at. Saƙon ya shiga? Ya isa? Kun fahimce shi? Yawa. Kaga Ahlus sunna wal jama'a wasu keɓantattu ne, amma ka zama Ahlus sunna wal jama'at, Ahlus sunna komai da ruwanka. Hausa ta yi? Yawwa. In ka zama Ahlus sunna komai da ruwanka, kana tare da kowa, baka ɓata ma kowa rai, baka saba wa kowa, to zaka zama na kowa. Zai ko yuyu Ahlus sunna ya zama na kowa? Ai ba zai yiwu ba. Tun da annabi bai zama na kowa ba, wasu sun bi shi, wasu ba su bi shi ba, to ba wanda zai bi tafarkin shi kuma ya zama na kowa. Shine ma'anar nahanu Ahlus sunnati wal jama'a walasna Ahlus sunnati wal jama'at wal Ahzab wal firaq. Fala taqbal maqulata. Dan haka professor, kada kuskura ka yadda da magana yan Ikhwan Muslim Brothers da suke cewa na ta'awanu fi mattafaqna alaihi wa ya'dhuru ba'duna ba'dan fi ma ikhtalafna fihi. Wannan mummuna ka'ida cewa wai abin da muka yadda da shi ko abin da kowa ya yadda da shi, mu haɗu mu taimaki junanmu a kan shi. Saɓanin da muka yi a tsakankaninmu, mu yi ma juna uzuri. Da wannan na ɗan ɗariƙa ya haƙuri, kai ahalin suna ku ta yi tare, kakka yadda a samu matsala. Wannan ɗan Shi'a ne, ahalin suna ya haƙuri a tafi tare, ba matsala, ka a samu saɓani. Wannan ɗan al'ada ne, ahalin sunna kakka damu, a ja a tafi. To kakka yadda da wannan ka'idar. Bahaushe na cewa a san mutum a san cinikinsa. To a san ka, a san aƙidarka. Laktara ne kai, malami ne a jami'a, to a san ka, a san aƙidarka. Mai yi da kai ya yi da kai, wanda ba ya yi da kai Allah da kita ke gona. Don haka ittaqillah ya professor, Wa'alam anna al-imamata wal khitabata amanatun wa mas'uliyya. Daka professor, ka ji tsoron Allah, ka fito ƙarar ka faɗi aƙidarka kuma ka tallata aƙidarka a masallacin jami'a, domin limanci nauyi ne kuma amana ce, Allah zai tambaye mu akan shi. التوحيد هو السبب الأعظم لاجتماع المسلمين وارتباطهم ببعضهم وألفتهم. Tauhidi ne kawai hanya haɗa kan musulmi. Duk wani salo da za ka yi, wallahi ba ka yi haɗa kan mutane. Yanzu ba ku ji 'yan ɗariƙu yadda suka fito suna ta suka ta ba? Ai a da ba soke shi ba. Yanzu da bai aminta a ba su fili a cikin jami'a ba, suka fito suka dinga mashi raddi. A shi kaga inda shekaru 10 sha wani abu da kai kana liman, kana balulluɓa, kana rufa-rufa, inda za ta amfane ka, da yanzu da za ta amfane ka. Ma haka ba ta amfane ka ba, dan ba za su taɓa yadda da kai ba sai ka zama cikinsu. Kamar yadda Allah ya ce game da Yahudu da Nasara, ya ce musulmi: walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. To haka ahlul bid'a la yardawna bi ahli sunna hatta yabtadi'a wa hatta yatasawwafa. Ba da dan bid'a zai yadda da kai sai ka zama dan bid'a. Ba da dan shi'a zai yadda da kai sai ka zama dan shi'a. Duk da haka lallab lab, wallahi tallahi lallab din banza ne, bai yadda da kai ba. Da haka na buɗe da cewar Allah: fasda bima tu'mar wa a'rid anil mushrikin inna kafaynaka almustahzi'in. Kawai abin da mutum zai yi kenan, abin da Allah ya umarci annabi, kawai ka isar da saƙon, Allah zai kare ka. Sannan wannan aya, hadhihi ummatukum, inna hadhihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fa'budu. Don ka tabbatar da aƙida guda ce, daidai guda ne, gaskiya guda ce, hanyar guda ce. To an samu wasu sun bi wannan, wannan sun bi wancan, wancan sun bi wannan, kace kuma ko a ƙyale kowa tashi ta hitar da shi, aka ka yaudare su. Gaya ma mutane, kai wannan haya da ka bi ba ita bace, kai ma da ka bi ba ita bace, kai ma da ka bi ba ita bace, kai ma da ka bi ba ita bace. Ga hanyar nan, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Rashin yin wannan yasa da yawa daga cikin ƴan uwanmu, danginmu Ahlus sunna suka sassabce, suka yi irin abin da kafirai suka nema ga annabi: waddu law tudhinu fayudhinu. Suna suka yi sassabci. In ka yi sassabci, kowa zai bi ka, kowa zai zaɓe ka, kowa zai zo masallacinka, kowa zai zo karatunka. Amma tsaya inda Allah ya tsaye da kai, fasda bima tu'mar, ga yamma mutane, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu. Wannan tabarki na shine daidai, guda ne tilo, ba wata gaskiya, ba wata hanya sai hanyar Ahlus sunna. Ita Allah ke nufi da wa anna hadha sirati mustaqiman. Dariqu shi'a duka su ne subul. Allah kuma ya ce wala tattabi'u subula. To ga mutane gaskiya, kai dan dariƙa ba daidai kake ba, kai dan shi'a ba daidai kake ba, duk kun bar hanyar. Hanya ita ce wa anna hadha sirati mustaqiman, kulluha fi an-nar illa wahida. وما هي يا رسول الله؟ قال: ما أنا عليه اليوم وأصحابي. Shikenan. Da haka ku zo ku ji wasu gwalagwalan maganganu wajen tafsirin waccan ayar, inna hadhihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fa'budu. Ku ji tafsirin wannan ayar a cikin tafsirin Adwa'ul Bayan na Ashingidi rahimahullah. Bari in karanta ba fasara, in ma zan yi fasara sai a dunkule. Mala ya ce wal hasil anna rabitata الحقيقية أن رابطة الحقيقية التي تجمع المفترق وتؤلف المختلف هي رابطة لا إله إلا الله. Mala ya ce la ilaha illallah ita ce hanyar kaɗai take haɗa kan musulmi. A zo a fahimce ta yadda take, a kudurce ta, a aiwatar da ita yadda take.
ألا ترى أن هذه الرابطة التي تجمع المجتمع الإسلامي كله كأنه جسد واحد وتجعله كالبنيان يشد بعضه بعضا، عطفت قلوب الملائكة، قلوب حملة العرش ومن حوله من الملائكة على بني آدم. Wannan alaƙa ta tauhidi ita ta haɗa mala'ikun Allah da muminai mutane a ƙasa. Muna nan ƙasa mu mutane muna rayuwa, mala'ikun da suke ɗauke da al'arshin Allah a sama suna son mu, suna ƙaunan mu, suna ganin mu matsayin 'yan uwa, har ma suna mana addu'a, saboda alaƙar tauhidi shi ta haɗa mu. Suna kan tauhidi la ilaha illallah, muna kan tauhidi la ilaha illallah. Wannan alaƙar sai ta haɗa mu. Don haka suke tausaya mana, suke roƙon Allah ya gafarta mana. Fil ard ma'a ma bainahum min al-ikhtilaf. Ji saɓan da ke tsakanin mutum da aljani, a sorry, mutum da mala'ika. Mu asalinmu ƙasa ne, su kuma asalinsu haske ne. Su suke da kusanci da Allah, mu muna nan ƙasa. Amma tauhidi sai haɗa mu. Haɗa mu da tauhidi yayi, ku zo ku ji irin addu'a da suke mana. Ko za ta gwada ma ƙaunar da mala'iku suke yi wa masu tauhidi. Ka ji cewar Allah Maɗaukakin sarki a cikin suratul Ghafir aya ta 7 zuwa ta 9, mala'iku suna ce ma Allah, allazina yahmiluna al'arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bihi. Jama kalmar wa yu'minuna bihi tauhidi kenan, suna kan tauhidi. Wa yastaghfiruna lillazina amanu, lillazina amanu shi ma jamai layi. Kaga alaƙar da ta haɗa mala'iku kenan da dukkanin mai tauhidi. Rabbana suna addu'a, wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilman. Kaga yabo kenan, tawassuli kenan. Sun yi tawassuli da sunan Allah da girma nai da sifofin shi. Sannan suka ce faghfir lil ladina amanu. Allahu akbar. Wannan mala'iku ne ke ɗauke da al'arshi, ba wai ma sauran mala'ikun sama ba ne. Mala'iku ne ke ɗauke da al'arshi suke ƙaunar masu tauhidi wanda suka yi imani, suke masa wannan addu'a. Suna cewa faghfir lillazina tabu wattaba'u sabilaka waqihim azabal jahim. Rabbana, bayan wannan addu'a farko kenan. Ta biyu, rabbana wa adkhilhum jannati adnin allati wa'adtahum. Ba su kaɗai ba, wa man salaha min aba'ihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim. Kai, ƙaunata kai. Ai ma mai tauhidi addu'a saboda tauhidinsa ya yi daidai na mala'iku. Mala'iku suna imani, suna kaɗaita Allah da bauta. To duk wanda ke imani, yake kan tauhidi, yake kaɗaita Allah da bauta, suke masa wannan addu'a. Bayan sun roƙa masa Allah ya gafarta ma duk wanda ya tuba cikinsu, duk wanda ya bi hanyar Allah, Allah ya gafarta masa, ya kuma kare shi daga azabar wuta. Sannan suka ce kuma ya Ubangijinmu, ka shigar da su aljanna ta zama wadda kai masu alƙawalinta, da duk salihai wanda suka bi tafarkinsu cikin uwaye da mata da zuriya. Innaka antal azizul hakim. Ku dubi da suka buɗe ayoyin da yabo da jinjinawa ga Allah da yin tawassuli, suka rufe wannan addu'a tasu da wa'annan manyan suna al-azizu al-hakim. Duk yabo ne ga Allah dan da ya karɓi addu'arsu. Ba su tsaya nan ba, suka ce waqihimus sayyi'at, kuma Allah ka kare su da talalabiya, duk wani laifi da ake yi a duniya ka tsare su daga yin shi.
Wa man taqi sayyi'at yawma idhin faqad rahimta. Domin duk wanda ka tsare daga laifuffuka da talalabiya, to ka masa rahama. Wa dhalika huwa al-fawz al-azim. To na gurguje kenan. Faqad ashara ta'ala ila anna ar-rabitata allati rabatat bayna hamalat al-arsh wa man hawlahu wa bayna bani adam fi al-ard hatta da'u Allah lahum هذا الدعاء الصالح العظيم إنما هي الإيمان بالله جل جلاله. Aminu Shingiti, Muhammad al-Aminu Shingiti rahimahullah, ya ce abin da ya sa mala'iku suka yi wannan babbar addu'a ga mu'mine masu tauhidi, dan tauhidi shi ya haɗa su. To tauhidi shi ke haɗa mutane. Daga duk mai da'awa kada ya ja baya da magana akan tauhidi. ومما يوضح لك أن الرابطة الحقيقية هي دين الإسلام قوله تعالى في أبي لهب عم النبي صلى الله عليه وسلم: سيصلى نارا ذات لهب. ويقال ذلك بما لسلمان الفارسي من الفضل والمكانة عند النبي صلى الله عليه وسلم والمسلمين، فقد أجاد من قال: لقد رفع الإسلام سلمان فارسي وقد وضع الكفر الشريف أبا لهب. هل تكدبي yadda addini ya kusanto da Salmanul Farisi ga manzan Allah, kuma rashin addinin ya nisantar da babban manzan Allah daga manzan Allah, gun baban manzan Allah, amma Allah nisantar da shi har ya saukar da aya akan shi: tabbace da abi lahabin wa tab, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, sayasla naran ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. To da haka mu tsaya kan aqida, mu yi kira zuwa ga tauhidi. Mai tafiya ya tafi, Allah da take gona. Mai bi ya bi, Allah ya taimake shi ya ƙarfafa shi. Wa qad ajma'a al-ulama ala anna ar-rajula in mata wa laysa lahu min al-qarabati illa ibnun kafirun anna irthahu yakunu lil muslimina bi ukhuwati al-islam. Malamai duka sun yi ijma'i, idan mutum ya mutu yana musulmi amma dan shi kafiri ne, to dan bai gadon uban, dukiyar musulmi za su gade ta da yan uwantaka ta addini. Wala yakunu liwaladihi lisulbihi alladhi huwa kafirun wal mirath dalilul qaraba. Fadalla dhalika ala anna al ukhuwata ad-diniyya aqrabu min البنوة النسبية. Haka aqida ce take hada kai. Duk da yake da mutum kuka sha bamban, to bamban ne yana nan, ba daidai kuke da shi ba. Na kana jami'a, wurin da mutane suke da yanci, wurin da mutane suke iya musu, faɗa aƙidar ka. Tun an koyar da su musu, su yi musu da kai, su yi jayayya da kai, har a gane inda gaskiyar take, shi kenan. Amma na me a ce shekara 10 baka taɓa samun wata ɓaraka ba, to ya nuna kai ne mai ɓarakar. وبالجملة فلا خلاف بين المسلمين أن الرابطة التي تربط أفراد أهل الأرض بعضهم ببعض وتربط أهل السماء أهل الأرض والسماء هي رابطة لا إله إلا الله. توحيدي wanda kalmarsa la ilaha illallah ce shi ke haɗa kan mala'ikun sama da 'yan adam a ƙasa. To haka a tsakankaninmu abin da ke haɗa kanmu shine tauhidi. Amma ba lulluɓa wallahi ba ta yi. Fala ya juzu albatta an nida'a bi rabitatin ghairiha. Da ka duk wani abu da kake kallo shi zai haɗa kan musulmi, bai halatta ka ci gaba da yin shi inda ba tauhidi ba ne. To wannan shine ƙarshen maganar a Sheikh Al'allama Muhammad Aminu Shinqiti rahimahullah a cikin Adwa'ul Bayan, juzinsa na 12, shafi na 480. Wa qala shaykhuna al'allamatu Salih Al-Fawzan hafizahullah, kuma ku zo ku ji abin da Salih Al-Fawzan yake cewa: ad-da'watu ila at-tauhid wa manhaj as-salaf as-salih tajma'u al-kalma Wa tuwahhidu as-saff kama qala Allah ta'ala: wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wa qala ta'ala: inna hadhihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fa'budun. Al-Sheikh Al-Fawzan ya ce abin da ke haɗa kan musulmi shine tauhidi bisa ga kan bisa a bisa tafarkin salaf. Fala yumkin lil muslimina an yattahidu illa ala kalimati at-tauhid wa manhaj as-salaf, wa idha samahu lil manahij al-mukhalifa li manhaj as-salaf as-salih tafarraqu wa ikhtalafu kama huwa al-waqi' al-yawm. In ku aka ce za a ba su 'yan ɗariƙa dama, a ba 'yan shi'a dama, a ba 'yan ba ruwanmu dama, kowa ya zo don a yi sallah wuri guda, a yi karatu, a tafi, amma an je waje kowa ya nashi, ta ba da za a haɗa kai? Ba da za a haɗa kai. Dole haɗin kai yadda yake waje ya zama haka yake a cikin gida, kuma haɗin kai ya kasance bisa tauhidi, bisa ga manhajin salaf. Fallazi yad'u ila tauhidi wa manhajin salaf huwa alladhi yad'u ila al-ijtima'. Duk wanda ke kira zuwa ga tauhidi shi ke kira zuwa ga haɗin kai. Duk wanda ke kira zuwa ga manhajin salaf shi ke kira zuwa ga haɗin kai. Wallazi yad'u ila khilafi, amma duk wanda ke kira ga saɓanin tauhidi, yake kira ga saɓanin manhajin salaf, fa huwa alladhi yad'u ila al-firqati wal ikhtilaf. To ne shi ke kira zuwa ga rabuwar kai. Ka duba al-ajubatul mufida domin ganin wannan magana. To yan uwa, wannan shine saƙonmu zuwa ga Profesa Mansur Isa Yalwa. Kuma da kai limanci yayi daidai, amma abin da muke nema, karka bambanta da'awaka ta waje da da'awaka ta masallacin jami'a. Yadda aka san ka a waje ɗan izala, to a san ka ɗan izala a masallacin jami'a a ATBU. Duk ɗan ATBU ya tabbatar da cewa limamin jami'a ɗan izala ne. Mai bin ka sallah ya bi ka, wanda bai bin ka ya ki bin ka. Ka je cikin gari ka gina naka masallaci, ka ci gaba da kira zuwa ga aƙidar ka ka mutu. Amma ba lulluɓa rufe aƙida don neman haɗa kan mutanen jami'a, wallahi abu ne wanda bai yiwuwa. Ai jami'a ta tara mutane masu ra'ayuka mabambanta. Ba radda jami'a ta isa ta haɗa kan mutanen jami'a. Kowa na nashi ra'ayi, kowa na nashi ‘yanci, kowa na nashi aƙida, sannan kowa na nashi ɓangare da yake karatu. Ai ba ɓangare guda jami'a take koyarwa ba, akwai ɓangarora daban-daban. Amma koyar da waɗannan ɓangarora daban-daban bai haifar da wacewar jami'a ba. Kwas ɗin da wannan ke yi daban, kwas ɗin da wancan ke yi daban, kwas ɗin da wannan ke yi daban, amma kuma duk ana cikin rumfa ɗaya ana karatu, ba su tarwatse ba. To haka karantar da aƙidar ahlus sunna bai sa jami'a ta tarwatse. A ƙarshe kuma muna kira ga dukkan malaman sunna a Najeriya, mu ji tsoron Allah, mu tsaya kan da'awarmu. Galibin mu fa duk mun manyanta, muna kusa da kabari. To ka shirya da Allah ya fi ka shirya da mutane. Mutane ba a yi masu daidai, bai yiwuwa kowa ya da kai. Don haka tsaya ga daidai, ko an watse maka kana kan daidai, kai ne kake kan gaskiya. Allah sa wannan sako ya isa zuwa ga Profesa Mansur Isa Yalwa, kuma zan sake shi insha Allahu domin saƙon ya isa. Zan ma nemi lambar shi ga 'yan uwa abokaina na Bauchi domin tura mashi da wannan, kuma wannan ya zama sako zuwa ga dukkanin ahlus sunna. Kada ka yadda ka yi sassabci don yadda da gwamnati, kada ka yadda ka yi sassabci don yadda da mutane, kada ka yadda ka yi sassabci don kowa ya yadda da kai. Bai yiwa kowa ya yadda da kai. Waddu law tudhinu Fayudhinu. Na haka mu tsaya kan abin da muke kai na gaskiya. Sunna ita kaɗai ce gaskiya. Ɗariƙu, Shi'a, sauran bidi'o'i gaba ɗai ɓata ne. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili dhalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun.